Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kuna tare da Adizatu a cikin sabon shirinmu mai suna Tell Your Story. Faɗi labarinka ko faɗi labarinki ko faɗi labarinku. Wannan shiri shiri ne da zai dinga zuwa muku kowane mako sau uku. Sannan kuma za mu dinga sakan muku wannan program ɗin da misali ƙarfe 11 dare. Ka ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza, inda za mu dinga kawo muku wannan show ɗin. Wannan shirin namu zai dinga kawo muku labaran gaske, na farin ciki ne, na baƙin ciki, abin dariya, abin mamaki, amma fa na gaske ne. Sannan idan har kina da labari ko kana da labari da kake so ka turo mana, za ka iya ka turo mana a email ɗinmu, inda za mu yi selecting, za mu zaɓa, sai mu karanta, sai mu yi sharhi a kai. Da fatan dai za ku ji daɗin wannan sabon shirin namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon, inda za mu dinga sakan muku wannan sabon shirin namu. Salamu alaikum. To jama'a, yau labarin da na zo muku da shi shine labari ne akan soyayya. Sannan kuma wannan labarin ya zo daga nesa, makwabtanmu ne. Kun shirya? Bari in fara. Ta ce, da shi na fara soyayya, shi ne mutum na farko da na fara ji ina so. Lokacin bai fara aiki ba. Wallahi, deux fois, 100 francs ta crédit sai na tura mishi. 100 francs ɗin nan naira 100 ko in ce sefa 100. Za ta tura mishi. A anguwan da muke, kowa ya san soyayyarmu. Ga baƙin kishi, duk ran da ya kira ni ya ji ni ina busy, to tabbas sai mun yi sati yana magana akan abu ɗaya. Ba faɗa yake min ba, amma wallahi sai ya zauna ya mun magana, ya zubar da hawaye, ya nuna min kishi na yake yi, da wa nake waya. Na faɗa mishi ba da namiji nake waya ba. Wannan ya sa sai ina ji a zuciyata kamar na samu masoyi yana so na. Wata rana ya rantse min da Alƙur'ani a gaban abokin shi cewa ni ce cikar burin shi. Okay. Wannan dalili ya sa na ƙara kamewa har na daina shiga irin ta 'yan mata, don ma kar wani ya ganni ya so ni. Ina tunani na samu miji, jiran lokaci kawai nake yi. J'ai été fidèle avec lui. Abin da take nufi a nan shine ta kasance she was loyal to him. Loyal to him, ta riƙe amana. Ya haɗa ni da matar abokin shi muna mutunci da cewa mu saba kafin aurenmu, so ina iya zuwa wurinta muna zumunci. Yana nuna min ga bala'in kishi. In ya fara aiki ya samu kuɗi za mu yi aure. Mun yi sabo sosai da matan abokin shi har ta zo gidanmu da ƙanwanta, ni ma ta gayyace ni, muka tafi muka ci gaba da mutuncinmu. Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kuna tare da Adizatu a cikin sabon shirinmu mai suna Tell Your Story. Ba ni labarinka, ba ni labarinki ko kuma ba ni labarinku. Ku rubuta mana a email. Za mu karanta, za mu yi sharhi a kai. Labaran nan na gaske ne. Saurayina zai yi aure next week, kuma da student ɗina zai yi aure. Wai matar shi ta ce sai mun rabu. Duk abin da yake faruwa tsakaninmu tana gani a mafarki. Kamar ya. Ka ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza, inda za mu dinga kawo muku wannan show.
Kuna nan kuna yawo kuna yada mini suna wai na taɓa kulle babana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan an zo an yi ƙarya akan mutum ko an zo an ba da labari akan mutum, kafin ka yi judging mutum, ka nemi ɗayan side of the story ɗin. Shiri ne da zai dinga zuwa muku kowane mako sau uku.
Sannan kuma za mu dinga sakan muku wannan program ɗin da misali ƙarfe 11 dare. Ya 'yar shekara 9 take, an yi mata aure. Alluran da ake wa dabba shi aka yi mata. Kuna so ku ji? Gashi ta faɗa muku. Faɗi labarinka ko faɗi labarinki ko faɗi labarin. Idan ya iske ni a gidan matar abokin shi, sai in ga yana yi wa ƙanwar matar wani kallo da tsokana. Anya, kamar labari nan zai canza. Mu dai ci gaba. Sai ta ce, tun ina shiru har sai na fara mishi tambaya, me tsakaninku? Sai ya ce mini Allah ya kiyaye, da hankalina ba soyayya zan yi da wannan yarinyar ba, jahila 'yar ƙauye. Jin haka na yadda na daina damuwa. Eh, haba ƙawata. A'a, to. Mu ci gaba. Wata rana sai matar abokin take min jaje, ƙanwar ta samu miji, mijin aure, amma yarinya ta ƙi. Tana so don Allah in yi wa mamata magana, tun da babba ce ta yi wa yarinyar nasiya ko za ta ɗauki maganar manya. Na yadda ta yi aure. Haka aka yi, mamana ta yi wa yarinyar magana, ta ce ta yadda. Ashe daga baya suna gusawa gaban mama ta ce ita ba za ta yi auren ba. Wata rana sai ya kira ni da cewa yana so mu zo mu zauna mu yi magana mai mahimmanci. Ina jin haka sai na fara murna, kawai na fara tunanin magana aure za mu yi. Bayan gaisuwa da duk wata tsokana kamar kullum sai ya ce mini, kin san koya muke son juna sai Allah ya nufa. Red flag. Na ce haka ne, kuma bawa bai wuce ƙaddaran shi. Eh, okay. Na ce ban gane ba. Abokinsa ya yi mishi alkhairi da ba zai iya roƙe shi abu ya ƙi yi mishi ba. Ok. Abokin shi ya ce ya zo ya aure ƙanwan matan shi, bum bum bum. Eh, to. To yarinyar ta ce ba za ta taɓa cin amana ta ba saboda mun zama ɗaya. Amanar wa? Ke ko shi? Mu ci gaba. Wai yarinya ta ce in har ba ni na yadda a yi auren ba, to ba za ta yi ba. Shi ne nake so ki taimaka saboda ƙaunar da muke wa juna da raya sunnar Annabi in ce wa yarinyar ta yadda. Yeah? Bayan mun yi shekara 5 fa, har ya gama service, ya fara aiki, ya tara kuɗi, kawai sai ya ce aure suka yi, yana turo min da message da nambobi kala daban-daban wai in yafe mishi. Kai, kai, maza, ku ji tsoron Allah fa. Ha'a, sai ta ce a ƙarshe, mais j'ai été idiote. I was like, sorry. But amma ta yaya za ka yi haka dan Allah da Annabi? Kana tare da mace, ka san za ka je ka yi aure, me na involving ɗinta? Me na kawo ta cikin labari wai sai ta sa baki yarinya ta yadda ta aure? In kawai za ka yaudari yarinya, kawai ka ce ka yi wasting shekara 5 ɗinta and then ka samu wacce kake so za ka aura. Amma me na ɓata wa mutum lokaci kuma ka zo kana mishi wannan bayanin haka? That's not fair. Wannan ba daidai ba ne ba. Haba jama'a. Wannan cin amana ha'ina. In aka yi magana, 'yan mata suka tashi suka yi magana suka ce ba su yarda da maza ba, sai a ce wai feminist. Bayan heartbreaks ɗin ya yi yawa, cin amanan ya yi yawa. Shekara 5 fa. Amma dan Allah a comment section, ku kuna gani waye ya yi kuskure a ciki? Ita ce ta bada, like, ta bada room har aka yi shekara 5 da ita, ko kuma kuna gani kawai yaudaranta da aka yi? Menene za ku ce? Mu haɗu a comment section.